Zaman aure. Zaman aure.
Barkanmu da sake gamuwa da ku a cikin wani sabon shiri na zaman aure, wanda yake babban kaɗo muku ƙalubaloli da sirrori tare da shawarwari domin inganta zamantakewar aure da na ma'aurata baki ɗaya. Don tsefe girar idanuwanku, ga kaɗan daga shirin da ya gabata.
Zaman aure.
Mama, ina jin yunwa.
Kana jin yunwa? Khalid, ni ma yunwa nake ji.
Farida, lafiya ko? Na ganki haka? Ko dai ta sake miki wani laifin ne ko?
A'a, so nake ka gayyato min iyayenka su zo nan gidan. An tashi, don Allah iyayenki nake son ki gayyato min su zuwa nan gidan.
Iyayena kuma? Yanzu abin ya kai ga iyayena? Farida, ana zaune kalau.
Ki fito mu tafi ana
Ke yarinyar nan, ina gaya miki, ki fita ido na fa. Ki fita daga ido na, bari in gaya miki. Duk wannan abin da nake ba saboda ki ji daɗi ba ne.
Wannan abu na gaji. Ya za a yi mu samu
Kin gaji da me? Bari in gaya miki, ni ban taɓa haihuwar yarinyar da za ta ɗauki na ƙarshe a gidan miji ba.
An tashi, don Allah. Dan alfarman Annabi Muhammad, ki yafe min laifin da na yi.
Subhanallahi, tashi, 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 tashi. Me haka?
Na san na saki a cikin halin da bai kamata ba. Ki haƙuri, sharrin sheɗan ne. Don Allah ki yafe min.
Zaman aure.
Zaman aure kenan. Yanzu bari mu karanto saƙonninku da kuka turo mana, ko in ce amsoshin tambayoyin da muka yi muku a shirin da ya gabata. Saƙo na farko ya fito daga hannun Malama Rakiya Abdullahi daga jihar Kano, inda take cewa a gaskiya idan ni ce mahaifiyar wannan yarinya, ba zan yi mata komai ba, ma'ana zan yafe mata, domin kuwa ta tsiratar da ni ne daga shiga a fushin Ubangiji. To, sai kuma saƙo na gaba inda ya fito daga hannun Malama Binta Usman daga Yawuri, inda take cewa to a matsayina na uwar yarinyar nan ta yi min wannan tonon silili, ni ko me zan ce mata? Kawai zan riƙa kallonta. To, sai saƙonmu na ƙarshe a nan wurin da ya fito daga wurin Malama Aisha daga Ilorin, inda take cewa ni in ni ce Aisha zan yafe mata, amma sai dai Allah ya sa ba tuban muzuru ta yi ba. To, saboda lokaci, kaɗan kenan daga cikin saƙonnin da kuka turo mana. Yanzu bari mu shiga cikin shirin namu.
Zaman aure.
Bayan mijinki ya mai da ke kin zama tamkar baiwa, baya kulawa da ke, abincin kirki ma baya baki. Sa'annan kina ji yana waya da 'yan mata kuma yana sassayan musu abubuwa. Kwatsam sai ya kwaso miki kaya wai ki wanke mai, wai kawai dan ya ga kina wanke naki.
Bayan sabulun da kike wankin da shi ma bai san yaya aka yi kika samu ba. Shin idan ke ce, yaya za ki yi kuma me za ki ce masa? Yanzu bari mu ji daga bakinku.
Zaman aure.
Zan yi mai wanki ɗin saboda kowane zafin zuciyan da yake ji zai huce. Tunda lokacin nan yana yin fushi da ni, ko na mai gaye bai kalle ni. Yana so ya gwada ni ya gan ko ni wane irin yaya ne zan yi ko ba zan yi ba, ko zan ci gaba da fushi da shi. So ni zan yi mishi wanki ɗin nan a nawa lokaci ɗin.
Matan aure, tunda an ce mu ba maigidanmu biyayya, ko da me ya yi, sai mu sa mu haɗa su da addu'a. Ba abin da Allah bai iya ba. Wannan wulakanci da yana yi min, maybe in na ta yin haka ina da addu'a, wata rana Allah zai taɓa zuciyan shi.
Zan yi haƙuri. Domin me? In dai Allah ya sa mun samu zuriya da juna, haƙuri ya zama dole. Domin me? Wani rana ko bai yi ba, yaran za su zo su yi. Kuma wai yayi wani abu ya je ya kawo mata ko kuwa ina wanki ya kwaso nashi ya watso yana zagi. A ta nawa zan haɗa in wanke a lokacin, zan bar shi da Allah. Allah ya mun sakamako tsakanina da shi, domin zama aure fa kamar mutuwa ne.
Zaman aure.
To, wannan ra'ayoyinku kenan. Mu dai namu neman mafita. A sha kallo lafiya.
Zaman aure.
Ahmed, wato ina ga kaman baka gamsu da maganar da na gaya maka ba ne akan yarinyar nan, Farida. To bari ka ji, in baka labarin Farida. Ita mahaifiyar, wato mahaifiyar Farida ko kuma Shamsiya, ƙaninta na da ɗiya wanda ake ce mata Aisha, tana gidan miji. Ka san abin da uwar ta yi? Sai da ta je ta haɗa ita mijin Aisha ya nemi Farida ko Shamsiya. Dan a ƙauye fa Shamsiya ake kiranta fa. Kai, kai, har na bar ƙauyen nan ban taɓa jin ta da wani suna ba in ban da Shamsiya.
Kai.
Nake gaya maka. Yana fara neman ita Shamsiyan nan ko Farida, da ya fara azabtar da matarsa, shi ne mai sayi ma Farida waya, shi ne mai ba Farida kuɗi. Ya mai da matarsa Aisha kaman bola.
Zaman aure. Zaman aure.
Assalamu alaikum. Mai gida? Mai gida?
Wai mene haka ne, Aisha? Mene? Mene?
Dama ruwan wanka ne na kai maka.
Oh, saboda ruwan wanka ne kika zo kika tsaya ma a ka kina ta mun ihu. To na ji, je ki.
Zaman aure.
Mata kenan. To za a bari ka ɗan huta fa, kana ɗan abubuwa na zamanin nan na kwanciyar hankali. Yayi. Bari in tura musu su ma su karanto.
Zaman aure.
A'a.
Zaman Aure.
Yayi.
Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.
Wai mene haka ne, Aisha? A? Ya za a yi a ce kina wanki, ni ba za ki kwaso wanki na ki zo ki yi min ba? Sai dai ki kwaso naki ki zo ki zauna ki ce kina yi. Don iyayenki.
To ai baka gaya min akwai kaya masu datti ba.
A, ba shakka. To sai na yi magana da ke, me aikin ki a cikin gidan nan? Dan Allah dan Annabi, me aikin ki? Aikin ki kenan In kayana sun datti ki kwaso ki wanke, ki dafa ma abinci in ci, ki kai mu ruwan wanka. Eh? Amma ba wannan, to wallahi ga su nan sai kin wanke mun su. Zancen banza, zancen wofi.
To kai haƙuri don Allah.
Magana kenan.
Ban san ɗakin.
Maganan banza, ai magana ki ce a yi haƙuri. To ni kullum kenan zan zo na da ke kenan a gidan nan. In ke ma abu ne miki magana sai ki ce in yi haƙuri. Kina cuta na iska. To na dai gaya miki, billahi lazi ki hattara da kanki. Zancen banza, zancen wofi. Ina nan tare da ke a gidan nan.
Allah ya baka haƙuri. Allah na gode maka. Wannan wulaƙanci da nake fuskanta a gidan zaman aure, ya Allah, ka kawo min ƙarshen shi. Allah ka kawo min ƙarshen shi. Ban san ranar da mai gidana zai dawo hankalin shi ba. Allah ka dawo min da mai gidana cikin hankalin shi, ya Allah.
Zaman aure.
Sai kuma in ta Aishan, saboda gwaggwata ce, in ta je gunta don ta gaya mata abin da mijin yake mata, sai gwaggon ta dinga lashinta irin yi hankuri, kar ki damu, ki ƙara hankuri, haka zaman aure yake. Ita Aishan bata san ma ai budurwan da ita mijinta yake nema ashe Farida ne ba.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Aisha.
Na'am goggo.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa. Ɗauko kujeran ki zauna. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yaya hanya?
Lafiya ƙalau goggo.
Ya Mansur?
Lafiya.
A'a. Halin Mansur ne ban sani ba. Sai dai wanda zai daɗa akan na da. Mansur, kai, yaro kenan da mugun hali. Ki ci gaba da haƙuri. In Allah ya yarda za ki ga bayan haƙurinki. Za ki ci riban haƙurin nan. Kina ji na, Aisha? Ki mai da komai ba komai ba. In Allah ya yarda za ki ga bayan shi. Kai, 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 Mansur, Mansur. Kai, na ma rasa. Nan wurin fa ya zo sai dai a bashi ke. Na ɗauka na bashi, yanzu ya zama mana masifa. Ki ci gaba da haƙuri. Yarinyar nan, ki daɗa haƙuri. Mansur, ni da Mansur. Allah ya kiyaye. In Allah ya yarda sai kin ga bayan haƙurinki. Yaro kenan ba abin nan, ba mutunci. Ka zo nan kaman abin nan, ka sa na ɗauki yarinyar nan na baka. Sai ɓata mata rai kake yi kullum. Allah ya kiyaye.
Amin goggo, na gode.
Haba, yaro kenan. Na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ina dalilin haka? Ina amfanin wannan auren? Duk yarinya ta bi ta lalace. In an tambaye ta, ta ce wani ba komai.
Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.
Shamsu baby. Abin ƙauna ta Shamsu baby. Masoyiya ta kenan. Ta zama nan na ta jiran ki ai.
Ashe dama za ka zo.
To ni waye ne tun dama ba zan zo ba. A'a, Shamsu baby. Shamsu baby. Wallahi ki san Allah da yake a duk kowane lokaci. Allah ya saka min son ki a cikin zuciya.
Na ji daɗin wannan magana.
Kina ji na ko?
Wa ke kiran ka?
Bari kawai, ba wani abu ba ne. Watan ina so ki riƙe min amma.
To ba matanka ba ne, ka ɗauka mana.
Kai.
Da matana ne ina gaban gimbiya, haba, a can ɗaukar waya kuma a gaban ki ake ga bai dace ba.
To ai ni da ita duk ba ɗaya ba ne.
A ɗaya kuke, amma kin riga kin fita wallahi. Saboda ko a aji a komai ma a suran man da Allah ya miki, haba dai she ki ma magana ki duba kanki mana. Eh, Shamsi baby.
Kawai ka kashe wannan wayar.
Wallahi ya fi alheri ba wallahi, tana so ta yanke mana zance wallahi. Shamsi baby. A na fata dai al'amuran namu dai na tafiyan da ya kamata. Ta yi. Kin ga saƙon nan?
Eh, na ga saƙonka kuma na gode, na ji daɗi.
Ba dai wannan saƙon da Allah ya haƙuri da shi ba da yawa. Kin ji ko? Da Allah kai ki fushi da wannan abin da na ce na aiko miki da shi, kin ji?
A'a wallahi.
Eh. Ha, Shamsi baby. Ki san wani abu ɗaya ne? A kowane lokaci ko ina tunanin rayuwa na da naki shan ga yau. Fata na yau in ga ki yau kina gidana. Eh?
Me kake ma sauri, ai zai zo insha Allah.
To Ubangiji Allah dai kuma ya nuna mana rana.
Amin.
Shamsi baby.
Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.
Mai gida? Mai gida? Mai gida?
Wai lafiya kika zo kina tashi na cikin bacci? Na zama. Da na ɗan Wallahi.
Ka yi nisa da baccin ne?
Ina kwance ne ina ɗan na shiga yanan gizon nan. Bacci ya kwashe ni. Na zama an turo saƙo ne. Lafiya?
Lafiya ƙalau mai gida, magana nake so mu yi da ni da kai.
To, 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 to.
Mai gida.
Na'am.
Maganar da nake so mu yi da kai, ina so ne in tambaye ka don Allah don Annabi mai gida. Shin menene nake maka wanda yake ɓata maka rai da kake azabtar da ni haka? Don Allah ka gaya min laifin da nake maka mai gida, don Allah. Ka gaya min ko zan gyara. Saboda mai gida azabtar da ni da kake yayi yawa. Wallahi azabtarwan yayi yawa. Ban san laifin da ne maka ba kake bani wahala haka.
Aisha, kin gama wa'azin naki?
Ba wa'azi na zo yi maka ba.
To in ban ce wa'azi ba ne kika tayar da ni ki yi mun ba menene, ina cikin bacci na. Eh? Ki zo ki tashe ni. Kin san cewa muka shiga yanan gizon nan ba wai muna samun isasshen bacci ba ne. Na dawo na son ɗan kwanta ɗan huta. Ke wani zo mai gida, mai gida, mai gida. Na tashi na aza wani magana ƙwarai na ce ba magana ƙwarai ba ne. Akan wannan zance ne kawai kika tayar da ni?
Eh.
Na ji, tashi ki shige. Na wani magana ne.
Haba mai gida.
Eh?
Don Allah ka saurare ni.
Na saurare ki. So nawa kike so in saurare ki? Akwai wata magana ne kuma bancin wanda kika gaya min yanzu haka?
To laifin me nake maka?
To wannan dai ba za ki ji a baki na ba. Dan Allah ki haƙuri ki bani in kwanta dan Allah da Annabi. Ki bani in kwanta dan Allah. Ki bari in kwanta dan Allah. Ina zo wani zance ne can dan Allah da Annabi. Ina cikin bacci kin zo kin tashe ni.
Mai gida.
Ba so in ɗaga muryar nan a san na dawo gidan nan.
Mai gida.
Amma kina so ki sa rai na ya ɓaci. Je ki da Allah.
Mai gida yi haƙuri ka saurare ni don Allah.
Zaman aure.
Mai gida da kai nake magana. Da kai nake magana ka juya min baya. Wannan ƙiyayyen da kake nuna min.
Dan Allah. In kina ma Allah da Annabi dan Allah kake sa kaina ya ciwo. Ki yi haƙuri ki bani. Eh, ki yi haƙuri ki ƙyale ni dan Allah Aisha. Ah, wai kai menene ne haka ne dan Allah da Annabi? Ki yi haƙuri dan Allah da Annabi. Ki shige ɗaki ki mana. Ah! Haba. Kin ya shege naci. Haba.
Ko ni Aisha. Allah na gode maka.
Wai yanzu kina nan ne ko he na sha duka ne? Ki tashi ma kai da Allah da Nabi.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya huce zuciya.
Hakuri, haƙuri, haƙuri, haƙuri. Ke dai haƙuri dai bai dai taɓa fita bakin ki baya kan uba.
Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.